بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم ولعن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har yanzu ba mu gushe ba a cikin karatun wannan littafi na Al-Irshad fi ma'rifati hujajillahi alal ibad na maulanmu shehunmu Muhammad al-Mufid Muhammad bin Muhammad bin Nu'man al-Mufid al-Ukburi al-Baghdadi, wanda aka fi sani da Sheikh al-Mufid, a cikin wannan littafi nashi na tarihin rayuwar Ahlul Bait, a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Ba mu gushe ba a cikin wato bayani akan rayuwar Imam Ali alaihi salam da matsayinsa da falalolinsa da abin da suka shafi Imam Ali alaihi salam, inda muke a babin farko, wato babi da yake magana akan falalolin Imam Ali alaihi salam, inda yake ta kulla fasula da suka shafi falalolin Imam Ali alaihi salam ta bangarori daban-daban na rayuwarsa da rayuwar musulunci, wanda yake bayani akan fasulla da suke bayanin falalar Imam Ali da darajarsa a fagen yaƙi da irin bajanta da ya bawa addinin musulunci da kariya da ya bawa addinin musulunci. A Sheikhul Mufid yana ta koro irin yaƙoƙi da aka yi da bajinta Imam Ali alaihi salam a cikin waɗannan yaƙoƙi, kamar yaƙin Khaibar, yaƙin Khandaq, yaƙin Hunain da muke magana a kansa yanzu, da ire-iren waɗannan yaƙoƙi da suke nuna kaɗaicin Imam Ali alaihi salam a cikin falalar da ya kaɗaitu da ita a cikin waɗannan yaƙoƙi, waɗanda kuma wannan falalolin suna bayuwa ga kasancewarsa mafi cancanta da imamanci da khalifancin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama saboda waɗannan matsayai da babu kamar sa. A baya mun shiga fasullan da suka yi bayani, ko fasalin da ya gabata muna magana akan yaƙin Hunain, kuma mun koro irin abin da ya faru a yaƙin Hunain da irin bajanta Imam Ali alaihi salam a wannan yaƙi, kuma muka zo batun raba ganima da yadda aka raba ganima da ƙadiyar Al-Abbas bin Mirdas. Mirdas ne ba Mirdas ba, kamar yadda na faɗa da kuskure a zaman da ya gabata. Wannan sha'iri mawaƙi da ya yi wa manzan Allah wannan wato maganganu, ya yi maganganu a cikin waƙarsa, yake cewa ya za a bashi wato raƙuma guda huɗu. Bayan shi shine manzan Allah ya kira shi ya ce aje a rufe mai baki, aka je aka bashi guda 100, aka ce ya zaɓi ko huɗu ko 100, wanda Imam Ali alayhi salam ne ya jagoranci wannan. A za mu ne za mu ɗora ƙarashin abin da ya faru a wannan yaƙi na Hunain. Sheikhul Mufid yake cewa faslun, wato wannan fasali ne, walamma qassama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ghanaima Hunainin, yayin da manzo Allah ya rarraba ganimomi da aka samu a yaƙin Hunain, aqbala rajulun diwalun adamun ajna, ko kuma a wani lafazin kamar yadda ya zo a wani bugun wani littafin, wato rajulun ɗawilun adamun ahna. Wato da manzo Allah ya raba wato ainihin ganima ta yaƙin Hunainu, sai wani mutumi ɗawilun dogo, adamun wato wanda yake shi ba fari ba kuma ba baki ba, kamar yadda muke faɗa a Hausa wankan tarwaɗa. Sannan kuma menene sifarsa? Ahna, wato ainihin wanda yake a rankwafe, ko akwai doro a bayansa, dogo ne kuma mai doro, gashi kuma wankan tarwaɗa. Baina ainihi athar sujud, a goshinsa wato tsakanin idanunsa guda biyu nan kenan akwai athar sujud, wato burbushi ko alama na sujjada, alama mai yawan bauta ne, mai yawan ibada ne. Fasallama, sai ya sallama a inda manzo Allah yake, walam yakhus nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma bai keɓance manzo Allah da sallama ba, wato bai girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Thumma qala, yana shigowa sai ce manzo Allah, qad ra'aytuka wa ma sana'ata fi hadhihi al-ghanaim, wai na ga abin da ka aikata kuma na ga duk abin da ka aikata a cikin wannan ganimomi. Qal, sai manzo Allah ya ce masa, wa kaifa ra'aita, to me ka gani? Qala, sai ya ce, lam araka adalta, wai ban ga kayan adalci ba, yake ga manzo Allah ba kai adalci a wannan rabon ba. Fa ghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya fusata, wa qala, ya ce da shi, wailak, yake cewa kai canka, idza lam yakun al-adlu indi fa inda man yakun. Manzo Allah ce in adalci ba bai kasance a gurina ba, ni an gan na adalci, to a gurin wa adalci zai kasance?
Faqala almuslimuna ala naqtuluhu? Sai musulmai suka ce wa manzo Allah, ya Rasulullahi, ba za ka ba mu dama mu kashe shi ba, wannan da ya zo yayi wannan maganganu? Faqala, sai manzo Allah ya ce, da uhu, ku ƙyale shi, sai yakunu lahu atba'un, wannan mutumin zai kasance a bayana yana da mabiya, yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramya, za su dinga fita daga addini kamar yadda wato kibiya take fita daga cikin baka, ko in an sake ta za a harbi abin farauta, take samun abin farauta, haka su dinga fita daga addini fit da sauri. Yaqtuluhum Allahu ala yadi ahabb al-khalqi ilayhi min ba'di. Kuma wannan mutumin da shi da mutanensa, Allah zai tashi wani mafi soyuwa halitta a wajen Allah, shi ne zai kashe su a bayana, ba ne zan kashe su ba, akwai wanda zai wannan aikin. Faqatalahu amirul mu'minina alaihi salam Ali ibn Abi Talib alaihi salam, sai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kashe wannan mutumi. Fi man qatala yawman Nahrawan, a cikin waɗanda aka kashe a ranar yaƙin Nahrawan, yaƙin Khawarijawa da Imam Ali alaihi salam yayi, shine yaƙi na biyu ko yaƙi na uku. Wato akwai wanda ake ce musu Khawarijawa, min al khawarij, na daga khawarij. Su waɗannan khawarijawan sun balle ne tun a yaƙin Siffin, ranar da Muawiya suka shirya wannan da Amr bin al-As, da suka ga Imam Ali alaihi salam saura kirse galaba a kansu, sai suka ɗaga wato ainihin Qur'ani wannan suka tarwatsa rundunar Imam Ali alaihi salam, suka rusa, da suka ga ba su fi ƙarfin su ta ƙarfi ba, sai suka shirya makirci, suka ɗaga Alƙur'ani. To da kanan su waɗannan wasu daga cikin rundunar Imam Ali alaihi salam sai suka ga, a waɗannan ya za su ɗaga Alƙur'ani suna nuna su ƴan uwanmu ne musulmi da kaza da kaza, suka yaudare waɗannan. To da kanan sai kuwa suka tarwatse a lokacin. To su waɗannan khawarijawan da suka tarwatse suka ƙi wa Imam Ali alaihi salam biyayya, suka kafirta ma Imam Ali alaihi salam da suke wanda suke tare da Imam Ali. Imam Ali alaihi salam ya sa Abdullahi bin Abbas ya ta wato ainihin fahimtar da su, da wasu sun shiryi, wasu kuma daga baya suka ci gaba, suka je Nahrawan suka ringa aikin ta'addanci. Nahrawan wani gari ne yanzu yana nan a kudancin Baghdad za a ce. To a nan aka yi wannan yaƙin na Nahrawan. To waɗannan khawarijawan, shi wannan da ya je tun zamanin manzo Allah yau manzo Allah rashin kunya, wanda sunan shi, wannan mutumin sunan shi Zulkhuwaisira, shahararre ne sunansa. To sai ya fito daga cikin khawarij da Imam Ali alayhi salam ya kashe. Wato manzo Allah ya bishara da cewa Imam Ali alayhi salam shi zai kashe wannan Zulkhuwaisaran da ya zo ya manzo Allah bishara. Kamar yadda aka siffanta shi mutum ne mai ibada tun daga alamar sujjada a goshinsu, kuma dama su ma khawarijawa mutane masu ibada, karatun alqur'ani, hadda alqur'ani, amma nan duk ba shi da amfani saboda ba su da basira. Suka ringa yi wa Imam Ali alayhi salam rashin kunya, suka kafirta, suna cewa la hukuma illa lillah da sauran irin waɗannan maganganun, suka ringa kashe ma musulmi, wanda hakan ta sa dole Imam Ali alayhi salam ya yaƙe su. To shi wannan Zulkhuwaisira, Harqus bin Zuhair Tamimi sunansa, yana ɗaya daga cikin manyan khawarijawa, kuma ana kiransa da Bidhi Thadiya. Imam Ali alayhi salam ne kashe shi ranar Nahrawan, kamar yadda ya tabbata Imam Ali alayhi salam ne ya kashe Zulkhuwaisira. To manzo Allah ya yi bishara da cewa wannan mutumin ba ni zan kashe shi ba, maso mafi wanda akwai wani da zai zo a bayana shi zai kashe shi. Wannan da zai kashe Zulkhuwaisira shine mafi soyuwar wato bayan Allah a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kuma sai Imam Ali alayhi salam ya zama shi ya kashe Zulkhuwaisira. Kuma har yanzu akwai wato mutanen Zulkhuwaisira masu kafirta mutane, masu kafirta musulmi, a gan sun fi ta nuna sun fi kowa iya ibada, sun fi kowa iya karatu, amma manzo Allah tuni ya faɗa yake cewa za su dinga fita daga addini kamar yadda kibiya take fita an harba ta ga abin farauta. To wannan shine Zulkhuwaisira da rashin kunya da ya zo yayi a gaban manzo Allah cewa manzo Allah wai bai yi adalci ba a rabon ganimar da yayi. To manzo Allah sai ya ce a ƙyale shi, akwai wanda zai zo ya kashe shi, kuma shine Imam Ali alaihi salam, wanda shi ma wannan kisa za mu fitar da fa'idarta a cikin fasali na gaba da zai zo yanzu. A Shekul Mufid yake cewa faslun, wannan fasali kenan. Fanzur al'ana, yake cewa to kai duba yanzu ila manaqibi amirul mu'minin alaihi salam, zuwa ga manaqib wato falaloli da darajoji na Imam Ali alaihi salam fi hadhihi al-ghazat, a wannan yaƙoƙi, wa ta'ammalha, kayi tunani, Wa fakkir fi ma'aniha, kayi tunani wato ainihin nan nutsuwa a cikin ma'anonin wannan falaloli na Imam Ali alaihi salam. Tajidhu alaihi salam, zaka sami Imam Ali alaihi salam qad tawalla kulla fadlin, wato ainihin ya jibinci dukkanin wata falala, ya keɓanci da ita, kana fiha a cikin da take a cikin wannan yaƙoƙi. Wa ikhtassa min zalika, kai tunani a dukkan ya keɓantu shi Imam Ali alayhi salam, kai tunanin yadda ya keɓantu daga haka, bima lam yashruku fi ahadun min al'umma, wanda ba da abin da babu wani da ya tarayya da Imam Ali alayhi salam a cikin wannan al'umma. Kai tunani, in ji a Sheikhul Mufid, za ka ga wannan yaƙoƙin yadda Imam Ali alayhi salam wato ainihin a yaƙin Hunainu ya keɓantu da waɗannan falaloli. Ala sabilil ishara, mai ishara wannan qadiyar da Imam manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna cewa kar su kashe Zulkhuwaisira, Imam Ali alaihi salam zai zo shine zai kashe shi. Imam manzo Allah ya ishara da wasf, ya ce wanda zai zo shine na farko, falala ta farko shine mafi soyuwar bayan Allah a wajen Allah. Wannan ba falala ce ga Imam Ali alaihi salam, haka manzo Allah ya faɗa, wanda zai kashe Zulkhuwaisira shine mafi soyuwar bayan Allah a wajen Allah, kenan mafificin bayan Allah ga baki ɗaya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma ga falala ta zai kashe makiyin manzon Allah, makiya addinin musulunci. Sannan kuma stamp manzon Allah, kamar manzon Allah ya buga wa yaƙin Nahrawan stamfin na cewa duk wanda ya kashe Imam Ali, duk wanda Imam Ali alaihi salam ya kashe wannan dan wuta ne, kamar yadda yake abu ne tabbatacce. To wannan falala ɗaya daga cikin falaloli, haka duk kai duba zuwa ga kissoshin da muka karanta. Wadhalika, yake cewa hakan nan kuwa Sheikhul Mufid zai ishara. Na farko, annahu thabata ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inda hizami kafatin nasi, lokacin da duk mutane suka tarwatse suka gudu, Imam Ali alaihi salam thabata, ya tabbata tare da annabi, bai gudu ba. Kamar yadda muka faɗa, cikin mutum 10,000, mutum 10 ne suka tsaya, mutum 9 daga Banu Hashim, mutum ɗaya wa shine ba daga Banu Hashim ba, mutum 10,000 sai da suka gudu. Me ya jawo wannan? Wato ainihin kambun ido da Abubakar yayi, da ya ga yawan su rana yayi kambun ido. To sai Allah subhanahu wataala ya sauko da wannan ayoyin da mun karanta su, kuma ya zamanto ana fara yaƙin duk suka tarwatse mutum 10,000, sai mutum 9 ne daga Banu Hashim da mutum ɗaya wanda shi aka kashe shi suka tabbatu da manzo Allah. To Imam Ali alayhi salam yana cikin waɗannan mutanen, kaga wannan falala ce. Illa nafar, sai wannan tsiraran mutane, alladhina kana thubutihim bi thubutihi, wanda yake cewa su ma thubutihim tabbatuwar su bi thubutihi da tabbatuwar sa ne alaihi salam. Wato ba dan Imam Ali alaihi salam ya dake ba, wallahi ranar duka mutum taran nan ma guduwa za su. Wadhalika, hakan nan cananka anna cewa mu qad ahadna ilman, min sani, wato mun fahimta. Wato zai faɗa me yasa ya ce da Imam Ali alaihi salam bai tsaya ba, da duk mutanen nan su ma guduwa za su. Bi taqaddumi alaihi salam, saboda gabata Imam Ali alaihi salam fi shuja'a, a cikin wato sadaukantaka, wal ba'asi, wato da kuma ainihin tsanani a yaƙi, wa sabri, da dakewa da haƙuri, wa najda, da dai wato ainihin jarumta da dagiya a fagen yaƙi. Alal Abbas, duk man Imam Ali alaihi salam taqaddumihi ya gabaci Abbasu, wal fadlu ko wal fadli alal Abbasi, da Abbasu, wal fadl, da Fadl ibnuhu, wato dan Abbasu, wa Abi Sufyan da wa Abi Sufyan ibn al Harith, da Abu Sufyan dan Harith, wan nafar al baqi da sauran mutanen tsirarin mutum 8 da suka tsaya ko 9 da suka tsaya da manzon Allah a wannan lokaci, duk Imam Ali alayhi salam ya fi su jarumta. Lidhuhuri amrihi fil maqamat, da bayyana al'amarinsa a cikin waɗannan maƙamomi, allati wadda lam yahdurha ahadun minhum, wanda ba ɗaya a cikinsa da ya halatta. Washtihari khabarihi fi munazalatil aqrani, da kuma ainihin shaharar labarin Imam Ali alayhi salam a cikin munazala, wato tarba, munazala wato tarba, wato al-aqran waɗanda suke sa'o'i, wa qatlil abtali, da yadda Imam Ali alayhi salam ya kashe mazaje jarumai irin su Amr bin Abdul da irin su Marhab a Khaybar. To Imam Ali alayhi salam labarinsa ya shahara a kashe irin waɗannan. Walam yu'raf li ahadin min ha'ula'i, duka cikin sauran waɗannan irin su Fadlu da Abbasu da sauran mutum 8 da Harithu da Abi Sufyan dan Harithu, dukansu ba wanda aka sani da wannan jarumta sai Imam Ali alayhi salam. Min ha'ula'i maqam min maqamati, ba wanda ya kusa da maqamin Imam Ali alayhi salam Wala qatilun, ko ba a san wani da suka kashe ba, uziya ilaihim, da aka nasabta shi zuwa gare shi bizikiri, zuwa gare su bizikiri da ambato. Wato waɗannan duk ba a ambaci wani jarumi ƙasar gumi da suka kashe ba, kamar yadda Imam Ali alayhi salam, kowa yanzu aka ce wa ya buɗe Khaibar, Ali ne, lokacin da wasu suka gudu. Wa ya kashe Amr bin Abdulwud, za a ce Ali ne a Khandaq. Wa ya kashe Marhab, Ali ne. Wa ya kashe wane, Ali ne. Wa ya kashe wato ainihin wane, za a ce Ali ne. To irin waɗannan da al-Imam Ali alayhi salam ya kashe, yake cewa suna nan jingin waɗanda su waɗannan ba a san sun kashe irinsu ba. Na'am, su ma sun yi jarumtar su, amma alifa babu kamar sa. To sai yake cewa dan haka ba daban wannan kerewar da Imam Ali alayhi salam ya sa yayi ta sa suka dake, ba daban Imam Ali alayhi salam ba da sun gudu. Ko tura mutane aka yi yaƙi ko wani abu, jaruman cikinsu ne suna kasancewa suna ƙarfafa wato waɗanda ba su kai su jarumta ba su tsaya. To su wannan mutum tara da ba Imam Ali alayhi salam duk tserewa za su. Sai a Shekul Mufi da ke cewa fa'ulima bi zalika, sai aka san da haka anna thubutahum, cewa dake wasu kana bihi, saboda Ali ne. Walaulahu, yake cewa ba daban Ali ba ma kanatil jinayata ala dini, da wato ainihin jinaya irin aika aika da za a yi wa addini la ta talafa ko la ta talafa, ba za a iya raskarta ba a gyara ta. Wa annabi maqamihi zalika al-maqam, saboda wannan maqamin sa ko da tsayi wannan tashi da ya a wannan lokaci, wa sabrihi, da haƙurin sa ma annabi, da manzon Allah, da yadda ya dake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko alaihi wa alihi salam, kana ruju'ul muslimina, saboda dake wanda Imam Ali alaihi salam ne yasa musulman duk da suka gudu da farko suka dawo ilal harbi, zuwa ga fagen yaƙi, wa tashajji'ihim fi liqa'il adu, sannan suka samu ƙwarin gwiwan ma da za su tarbi maƙiyi a wannan lokacin, ba da ban alwa duk ba za su dawo ba. Thumma kana min qatlihi Aba Jarul ko Jurulin, sannan ya kasance na daga kashe Aba Jurul da ya mutaqaddimul mushrikina, wanda ya shiga gaban mushrikan nan suka ta sako shi a gaba ya ringa kashe musulmi. Imam Ali alayhi salam ya zo ya tarbe shi kamar yadda muka faɗa a baya. Ma kana huwa sabab fi hazimatil qaumi, wanda ya kasance shine sababin da ya sa da aka Imam Ali ya kashe wannan jarumin nasu Abu Jarul, sai ya zama to cewa duk sai suka da mushrikan nan suka tarwatse da suka ga an kashe wanda suka na gaba gaban su. Wa zafiral muslimina, sai kuma musulmai ko wa zafril muslimina bihim, zai zama cewa sai zaman to cewa kuma musulmai suka yi nasara a kansu. Wa kana min qatli alayhi salam al-arba'in alladhina tawalla qatlihim wahana alal mushrikina, yake cewa kuma ya zamanto cewa min qatlihi, saboda kashe mutum 40 da Imam Ali alayhi salam yayi, alladhina tawalla qatlahum, wanda ya jibinci kashe su, qatlihim, ya jibinci kashe su, alwahana, sai wato rauni da wulaƙanta ta samu mushrikai a wannan lokacin, alal mushrikina, akan mushrikai. Ya zamanto kuma menene wa sababi khudlanihim, ya zamanto kuma sababin taɗewa al'amarin mushrikai, wa hala'ihim, da kuma shiga damuwa da ɗimuwa da suka yi, wa zafiril muslimina, da kuma ainihin zafiril muslimina, yin nasarar musulmai bihim a kansu. Wa kana min baliyatil mutaqaddimi alayhi fi maqamil khilafati, da kuma wato baliya, bala'i na waɗanda ya gabace shi, wato wanda ya gabaci Imam Ali alayhi salam fi maqamil khilafa, a maqamin khalifanci, min ba'd rasulillahi, bayan manzon Allah. Wato bala'in kambun ido, wanda ya gabaci Imam Ali yana nufin Abubakar, saboda kambun ido da ya a lokacin ya ga yawansu, kamar yadda ake akwai kambun baka, to akwai masu kambun ido. To Abubakar ya yi kambun ido a wannan yaƙin, sai ya jawo dis musulmai suka tarwatse. Anna cewa Abubakar ana wato ya yi wannan kambun idon alal musulmi ne, ya yi musulmai kambun ido bi ijabi, lokacin da ya ji wato yawansu ya burge shi, bil kafirati, ya jiji da kai da yawan su, fakanat hazimatu, ai kwadi sai suka tarwatse bai sababi zalika, saboda wannan kambun idan da ya au kana ahdu asbabiha, yake ce alal aqall ko wannan kambun idan da Abubakar ya ko da bai zama shine sababi ga baki ɗaya na guduwan musulmai ba, alal aqall ya ɗaya daga cikin sababan da ya sa musulmai suka gudu, kambun idan nan da ya sun ga yawan su suka ce a da muna fita mu 3,000 mai nasara akan mu 300 mai nasara akan 1,000, yau kuma mu 10,000. Sai Allah yake cewa to sai Allah ya musu ladabi ya ce ko ka gani kankace me wannan mutum 10,000 saura mutum tara tare da manzon Allah.
Har wannan abubuwan suka faru a wannan lokacin. Thumma yake cewa sannan kana min sahibi, ya kasance daga sahibin sa. Waye sahibin Abubakar? Yana nufin Umar. Fi qatl asra, a cikin kashe wato ribatattu, min alqaumi, na daga mutane. Wa qanna annabi alaihi wa alihi salam, bayan manzo Allah ya hana, manzo Allah a ranar yake cewa kar ku kashe ko ɗaya daga cikin su wannan ribatattu, an qatlihim, saboda kashe su. Amma Umar ya je wa wasu wato ainihin ingiza mai kantu suka kashe su, kamar yadda ake faɗa, ingiza mai kan turuwa yasa aka kashe mutanen Madina suka kashe ɗaya daga ciki. Martakaba bi azimul khilaf, ya aikata wato wannan babban sa lillahi ta'ala wa rasulihi, ya saba wa wannan, ya aikata wannan babban sabawa da ya saba wa Allah da manzansa, hatta aghdabahu zalika, hau hakan ya fusata manzan Allah, wa asafahu, sannan manzan Allah sallallahu alaihi ya fusata manzan Allah, fa ankara, manzan Allah ya inkarin wannan, ya ji daɗin abin da ya aikata ba, wa akbara, manzan Allah ya girmama wannan, ba da ban sun sa baki ba, manzan Allah ba zai ƙara kula shi ba, saboda manzan Allah ya ce ka a kashe kowa daga cikin ribatattu, amma shi ya je wasu ingiza mai kan turuwa wasu mutanen Madina. Mun karanta wannan kissa a baya. Yake cewa kana min salahi amr al-ansari bi ma'unati lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan dai daga cikin gyaruwa al'amarin mutanen Madina da taimakon Imam Ali alaihi salam din dai, fi jam'ihim, a cikin taron su, wa khidabihim, da sannan manzo Allah ya tafi da Imam Ali alaihi salam ya tattauna da su lokacin da suka fusata bayan raba ganima. Ma qawiya bi din, wannan tattauna da manzo Allah ya da mutanen Madina, wannan yasa addini ya karfafu. Wa zala bihil khawfu, sannan tsoro ya kau, min alfitnati, na daga fitina, allati adallat, wadda wannan fitina adallat ta kusanto alqauma bi sababi alqisma, saboda raban wato ganima da aka yi, mutanen Madina suka fusata, sai da manzo Allah ya ce akwai wato mitin na sirri, aka zo da Imam Ali alayhi salam da manzo Allah aka tattauna, manzo Allah ya musu wannan maganganun da mun karanta, suka ji daɗi, to sai suka ban magana. Fasahama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi fadli zalika. Manzo Allah fasahama, wato sai mu tarayya da manzon Allah, fasama Rasulullahi fi fadli zalika, sai tarayya da manzon Allah a cikin wannan falala ta tattauna wannan da aka yi da mutanen Madina, wa sharikahu fihi, kuma ya tarayya da shi, duna man siwahu, banda wani sa, banda Imam Ali alayhi salam, shi ma wannan falala ce. Wata walla min amri al-Abbas ibn Mirdas, sannan Imam Ali alayhi salam shi ya jagoranci al'amarin Abbas dan Mirdas, wannan mawaƙin da ya habaici ya ce za a ba shi raƙuma guda huɗu. Shi Imam Ali alayhi salam manzo Allah ya ce kama shi ya je rufe mai baki. Wannan manzo Allah ya ce iqta lisanahu, iqta lisanahu, mutane sun zaci a yanke harshen sa manzo Allah yake nufi, iqta na qada na yankewa, amma shi Imam Ali alayhi salam ya fahimci me annabi yake nufi, sai ya ja shi har ya ringa ce Imam Ali yanzu kashe ne zaka yi? Ali yake cewa eh, abin da aka sai ni dai in yi ma za. Kawai sai da aka je aka ga ya shiga wato sito ko inda ake ajiye dabbobi, da ya ce ɗibi guda 100, an baka guda huɗu ka masa. Amma Imam Ali alayhi salam a nan sai ya ce masa, amma ni yake cewa to ba ni shawara. Sai Imam Ali alayhi salam yake cewa ni a shawara ta ka zaɓi wanda manzo Allah ya baka shi akwai alkhairi a ciki, kuma ya bi magana Imam Ali alayhi salam, shine amrin Abbas bin Mirdas. Ita ma wannan kissa ta gabata. To hakan da Imam Ali alayhi salam yayi, ma kana sababu, ya kasance ma kana sababu istiqrar al-iman fi qalbi, aikin da Imam Ali alayhi salam yayi ya kasance sababi wato dalili na tabbatuwar imani da daidaituwa a zuciya Abbas dan Mirdas. Da wani ne manzo Allah ya ce je a bashi waɗannan raƙuma, zai ringa mai habaici tun a hanya, yana ɗan kaza, ɗan abu ta kaza, kaza da kaza, yana mai habaici. Amma Imam Ali alayhi salam sai ya ja shi cikin nutsuwa, ya mai nasiha, kuma har ya dawo kan wanda hanya wacce take daidai. Shi ma wannan aiki ne wanda yake babba. Wa zawa fi qalbihi wa zawalil raibi fi dini, da kuma kasan kaucewa wato kokonto a cikin addini, min nafsihi, a cikin zuciyarsa ko nafsinsa, wal inqiyad ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma ainihin wato ainihin inqiyadi, sallamawa da miƙa wuya ga manzon Allah, wa da'ati li amri, da biyayya ga al'amarin sa, wa ridha bi hukmi, da yadda da hukuncin manzon Allah na farko da raƙuman nan guda huɗu, wanda ba da man shawara da Imam Ali alaihi salam da aka je raƙuma 100 zai ɗiba. ثم جعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحكم على المعترض في قضائه. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sanya hukunci ga wanda ya wato bijire fi qada'i, a cikin hukuncinsa, ilman ala haqqi amirul mu'minin alaihi salam fi fi'alihi, wato a bisa gaske Imam Ali alaihi salam Fi fi'ali, a cikin aikinsa, wa sawabi, da daidansa, fi hurubihi, a cikin yaƙinsa, wa nabbaha, sannan ya ankara, ala wujubi da'atihi, a bisa wajabcin biyayya ga Imam Ali alayhi salam, wa haddara ma'asiyatahu, wanda Allah ya an kai hani ga saba wa Imam Ali, wa anna al-haqqa fi hayyizi, sannan gaskiya tana tare da Imam Ali alayhi salam wajen batihi, da ɓangaren sa, wa shahida lahu, kuma ya masa shaida, bi annahu khairul khalifa, shine mafi alkhairin khalifa. Wato wannan kuma yana ishara zuwa ga qissar Zulkhuwaisira da manzo Allah yake cewa mafi soyuwar bayin Allah a cikin bayi a wajen Allah shi zai kashe Zulkhuwaisira, yana nufin Imam Ali alayhi salam. Wannan kadai ya isa ya zama dalilin khalifanci Imam Ali alayhi salam. To ga mafi soyuwar bayin Allah shine ya fi cancanta ya zama imami, ba wani sama. Wa hadha bayanu ma kana min khusumatil ghasibin li maqamihi. Yake cewa wannan duk ya bayani ne da yake nuna cewa menene husuma da waɗanda suka ƙwace muƙamin Imam Ali alayhi salam suka yi a bayan manzon Allah, min alfi'ali, na daga ayyukan da suka yi, wa yudadu ma kanu alaihi, kuma yana kishiyanta abin da suka aikata Imam Ali alayhi salam, min al'amali, na daga ayyuka, wa yukharijuhum, bal ma yana fitar da su, wa yukharijuhum, kuma yana fitar da su, ko wa yukharijuhum, yana fitar da su, min alfadli, daga falala, ila naqas, zuwa ga tawaya abin da suka yi. Alladhi, wanda ya kasance, yubaqu sahibahu, da ya kasance zai hana ma'abocinsa, au ya kadu, ko alal aqalli ya kusa, fadlan, wato yubaqu sahibahu fadlan, zai hana ma'abocinsa falala, an sumuwihi, saboda girmansa, na daga girmansa, ala amalil mukhlisina, ya hana shi shiga cikin wato mutane wanda suke mukhlisai, ko ya samu aikin mukhlisai, fi tilkal ghazati, a cikin wannan yaƙin da suka yi. Wato wannan abin da suka yi zai hana samu wannan falalar da aka samu a wannan yaƙin, abin da suka yi Imam Ali alayhi salam a bayan Annabi. Wa qurbihim bil jihadi, da kuma kusancinsa a cikin jihadi, allazi tawallahu ko tawallahu, waɗanda suka ainihin jibince shi, fabanu bihi, wato ainihin sai zamanto suka bayyana da shi, mimman zakarnahu, na daga abin da muka ambata, saboda aikinsu da suka aikata, bi taqsiri alladhi wasafnahu, ya zamanto cewa aikinsu ya nuna taqsiri, gazawa, ko kuma ainihin rashin cikawa yadda ya kamata su yi aikinsu. Wannan duk yana nuna menene? Tawaya ne, zai iya jawo tawaya ga matsayinsu. Amma Imam Ali alayhi salam fa, matsayinsa da darajarsa wato ainihin ita a bayyane take a wannan lokaci. Insha Allah a zama na gaba za mu dora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.